Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana wanda zai ci zaɓe tun kafin lokacin zuwan zaɓen ya yi. Ma'ana dai tun jiya kafin yau Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya bayani a dangane da wanda zai ci zaɓe. Yayin da yake nuna wa duniya da kuma nusantar da duniya akan cewa su zaɓi Atiku Abubakar wajen ganin cewa in dai ana so a samu ci gaba. Wanda kuma ya daɗa tabbatarwa da mutane cewa in dai har suka zaɓi Atiku Abubakar ɗin, to babu shakka fa zai share wa mutane hawaye. Haka zalika ya gama hango nasara da kuma ci gaba da samun nasara a zaɓen da za a gudanar a yau kenan, wanda kuma yanzu an gudanar ɗin. Wanda tun ajiye ya bayyana wa mutane cewa babu shakka Atiku Abubakar shine nan zai lashe wannan zaɓe. Duba da yanayin mutanen da suke tare da Atiku Abubakar ɗin, wanda shi kuma bai kasance mutum mugu mai son zuciya ba, wanda mutane sun daɗe da dawowa da karakon wancan jam'iyya mai alamar tsintsiya, wanda yanzu haka mutane kowa hankalinsa ya karkata kan Atiku wajen ganin cewa babu wanda ya cancanta a dangane da waɗannan 'yan takara fiye da shi. Don haka yake kira ga mutane akan su zaɓi, tunda dama dai in Allah ya da nasara ta yi ce, a cewar Naziru Sarkin Waƙar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin martanin da ake mayan mai yanzu, ku danna mana subscribers. Bayan bayyana manufar Naziru Sarkin Waƙa a dangane da zaɓen da za a gudanar da kuma bayyana wa mutane ra'ayinsa, wanda kuma ya bayyana wa duniyar cewa ga wanda zai ci, to mutanen fa sun fuskance shi da ƙalubale irin wanda ya sani cewa idan dai har ya yi maganar zai fuskance shi ma. Wanda suke fitowa su ma suna faɗan albarkacin bakinsu da kuma cewa su ma nasu gwani shine gwani, haka zalika suna sa ran shine nan zai ci zaɓe. Watan Bola Ahmed Tinubu, musamman waɗanda suke 'yan ɓangaren Kwankwasiya na nan Kano, sun fito su ma kwansu da kwarkwatar su wajen ganin cewa sun goyawa nasu baya kuma sun kwaye wancan bayan, kamar yadda Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya faɗi ra'ayinsa, haka su ma mutane suka fito suna faɗar ra'ayoyukan nasu tun a jiya da daddare kenan kafin zuwan yau. Wanda yau ɗin kuma sai aka ci gaba da ƙalubale, wanda har aka fara bayyana sakamakon zaɓen waɗansu wajajen, wanda ake ganin cewa ko da yaushe in an kawo sakamakon zaɓen za ka ga ita PDP ce a ƙasa, ita kuma NNPP a sama, wanda yanzu haka an samu sakamakon zaɓe kusan kimanin biyu, wanda mutane har sun fara yayyar da magana wa juna a tsakaninsu, wanda kuma Naziru Sarkin Waƙan shi ma take kai mai, duba da cewa shi ma yana da baki a dangane da irin maganganun da za a fito a faɗa a kan ɗan takararsa ko kuma kansa, zai iya fitowa ya kare kansa da kansa, wanda kuma ba da iya baki yakan kare kansa ba, har ma da dukiyar da Allah ya bashi. Hakikanin gaskiya Naziru Sarkin Waƙa yana bayyana wa duniya cewa shi wani ne, haka zalika kuma duniyar tana yarda da shi wani ne, wanda in ya fito yayi magana za ka ga an ɗau maganar an kamba mata ta zama babba, wanda har ta kai ta kawo ga yayinta ake yi, wanda masoyansa suke nuna mai cewa ba shi da kuskure akan maganar, haka zalika su kuma maƙiyansa suke nuna mai cewa yana da kuskure akan maganar. Duk wanda ya kai magana a fito ana kucincina ta ko ana tattauna ta ko kuma ta zama sara ko kuma ta zama abun mai da martani, to lalle ya kai yayi ne kuma ya kai a faɗa ne, idan ba haka ba ba zai iya yin hakan ba. Yanayin yanda masoyan Naziru Sarkin Waƙa suke ƙara gode mai da baya iya ɓoye ra'ayinsa, sai ya fito ya gaya wa duniya irin nasa ra'ayin. Wannan shine yake jawo mai cece kuce a wajen waɗansu waɗanda ba su kasance suna tare da shin ba. To amma shi ko kaɗan baya duban wani abu ko kuma menene zai je ya dawo. To wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske.